Yau 13 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 1 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV tare da ni Yahaya Mai Lafiya. Hukunce-hukuncen shari'o'in da suka haɗa kan siyasar kan 'yan siyasar Najeriya. Ranar Juma'a 12 ga watan Janairun shekara ta 2024 ta kasance muhimmiyar rana wadda Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukunce-hukuncen shari'o'in zaɓen gwamnonin guda takwas. Hukunce-hukuncen waɗanda ga dukkanin alamu suka haɗa kan 'yan siyasar ƙasar da suka shafi da suka sake farfadowa da ƙarfafa fatansu ga mulkin dimokuraɗiyya. Jihohin da hukunce-hukuncen suka shafa sun haɗar da na kudanci da arewacin ƙasar kuma daga jam'iyyun siyasa daban-daban. Babbar jam'iyyar adawan Najeriya PDP, wadda gwamnoninta uku suka yi nasara a kotun ƙolin, ta ce barkewar rugunsumin murna a faɗin jihohin Bauchi da Filato da kuma Zamfara wata manuniya ce wacce hukunce-hukuncen sun yi daidai da tsammanin 'yan Najeriya wajen bin kadin adalci da mulkin doka da kuma zurfafa dimokuraɗiyyar tsarin mulkin ƙasarmu. Nasarorin jihohin da suka samu nasara a shari'o'in da suka gudana a jiya Juma'a sun haɗar da Dauda Lawal Dare na Zamfara daga jam'iyyar PDP, sai Caleb Mutfwang na Filato daga jam'iyyar PDP, sai Bala Muhammad na Bauchi daga jam'iyyar PDP, sai Abba Kabir Yusuf na Kano daga jam'iyyar NNPP, sai Alex Otti na Abia daga jam'iyyar LP, sai Francis Nwifuru na Ebonyi daga jam'iyyar APC, sai Sani Ola na Lagos daga jam'iyyar APC, sai Bassey Otu na Cross River daga jam'iyyar APC. Atiku Abubakar, jagoran adawar ƙasar kuwa, ya ce hukuncin kotun ƙolin wata gagarumar nasara ce ga al'ummar Bauchi da Filato da Akwa Ibom da kuma jihar Zamfara, kuma babu ko tantama wata galaba ce ga dimokuraɗiyyar tsarin mulkin. Atiku Abubakar ya kuma ce yana taya murna da jinjina ga Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP saboda nasarar kotun da ya samu abar yabawa ce. Ya ce wannan lokaci ne da ya bar da wata kyakkyawar dama da sake jaddada ƙuduri na tunanin cewa dunƙulewar 'yan adawa abu ne mai muhimmanci don ƙarfafa dimokuraɗiyya a Najeriya. Ya ƙara da cewa hukuncin kotun ƙolin zai tabbatar da ci gaba da samun shugabancin mai matuƙar ingancin da a cewarsa PDP za ta kafa a waɗansu jihohi. Fagen wasanni, za ku ji cewa Newcastle za ta ƙyale Guimaraes ya tafi, Ajax na son Henderson. Newcastle a shirye take ta ƙyale ɗan wasan tsakiyar Brazil Bruno Guimaraes mai shekara 26 ya koma Barcelona ko Real Madrid kan ƙasa da fam miliyan 100 a wannan kaka. Manchester United ta kwaɗaitu da ɗan wasan na baya a Faransa Jean-Clair Todibo mai shekara 24, amma ba dole a biya ba ce kusan fam miliyan 52 domin sayen sa ba. Duka-duka takaitattun labaran duniya kenan daga nan Dimokuraɗiyya TV. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.